Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Yau ga mu da ci gaban labarin Bamagujiya kashi na 12. Tashi ta yi zaune a gajiye, idanunta a kan Kausar da Allah ya sani Biba ko kaɗan ba ta son ganinta. Ganin ita ma Kausar ɗin idanunta a kanta yake ya sa ta kawar da nata tare da cewa, "Alhamdulillahi Mimi, ya amarci, ku ba ku tare ba ne, na ga kuna yawo." Murmushi Mimi ta yi ta ce, "Wallahi kin san ita ma Kausar rikicin aurenki ya saka ta tarewa babu shiri. Kin san ita matar cushe ba daraja ta cika ba." Jin ƙanwar mijin nata na ƙoƙarin cin mutuncinta a gaban kishiya, kishiyar ma Biba, ya sa ta juyawa ta fice ba don ta rasa abin faɗa ba, sai don tuna kashedin da mijin nasu ya kira ta ya yi mata. Cikin ranta tana raya matakin da ya kamata ta ɗauka akan wannan wulaƙancin da aka yi mata akan macen da bata fita komai ba. Zama ta ranta na suya, ta rasa me yasa dangin mijin nasu suka rabu biyu. Wasu suna ƙin Biba, wasu suna ƙinta. Ajiyar zuciya ta yi ta kwanta. Tana kwance duk sun shigo sun yi mata sallama, amma banda Mimi, haka suka tafi. Ita kan Mimi gurin Biba aka barta suna ta hirarsu har dare mijinta ya zo ya ɗauke ta ya kai ta gida. Bayan sallar isha ne Biba ta ji tana jin yunwa, ta miƙe ta fito ta nufi kicin ɗin da ke babban falon ta shiga. Komai akwai a cikinsa, hakan ya ba ta damar ɗaukar doya ta fere, ta yi fatanta da wake da busasshen kifi, ta zubo a filet. Tana shirin fitowa ta ji an shigo, ta ɗago suka yi ido huɗu, ta sunkuyar da kanta ganin yanayin fuskarsa babu walwala, ya sa tsoro shigarta. Cikin in'ina ta ce, "Sannu da shigowa." Ajiyar zuciya ya karɓi abincin, ya ɗauki jus ɗin da ta ɗauko ya fita daga kicin ɗin cikin tsoron yanayinsa ta bisa a baya suka wuce. Kausar tsaye a babban falon tana danne-danne da waya. Babu wanda ya ce da ita, ita ma babu wanda ta cewa, suka wuce ta, ta bi su da kallo tare da taɓa baki. Suka shiga ciki, ya mayar da ƙofar ya kulle, ya ce, "Waye ce ki girki?" Kujera ta zauna ba tare da ta yi masa magana ba, ya matso gabanta ya ce, "Tambayar ki nake." Cikin alamun ƙosawa ta ce, "Ji ne ina sanyi." Yanayin da ta ba shi amsa ya sa shi ajiye mata filet ɗin ya zauna kusa da ita. Ya ɗebo ya kai mata bakinta ta karɓa, ya sauke ajiyar zuciya yana bata. Yana kallonta ta yi ƙasa da idanta, ya ja numfashi tare da kiran sunanta. Ta ɗago idanuwanta da suka yi ciki da ƙwalla, ya sa hannu ya tallafe kuncinta ya ce, "Idan kika ci gaba da kukan nan za ki iya sa wa zuciyarki ta buga. Please wife, ki ji tausayina, ki daina, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi alamar e, ya ɗora bakinsa a nata ya ce, "Ina za mu je honeymoon?" Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa a hankali, damuwarta na yayewa, tana jin wani farin ciki da nutsuwa na shigarta. Tabbas ta amince Habib shine duniyarta, ba za ta iya barinsa ba. Tunani ya katse mata da cewa, "Idan ina tare da ke, dukkan wata damuwa tawa takan ɗauki na neme ta na rasa. Wife, mu yi wa juna halarci, mu rayu da ki, mu mutu da ki. Wallahi kin yi min halarci da babu wata mace da za ta sha gabanki a duniya ta. Ke ko a lahira na sani kina saman kowace mace cikin matana." Hannu ya kai ya shafa cikinta ya yi murmushi ya ce, "Zan kai ki tsaunin Gawo idan kin haifi bebi na. Na san ganinsa zai sa su amince ba butulce musu kika yi ba. Ƙaddarar rabo ta sa muka kasa kontrolin zuciyoyinmu har sai da muka mallaki juna. Biba, ina son ki." Murmushi ta yi wanda rabanta da ta yi sa har ta manta, ta ɗago ta ɗora lip ɗinta kan nasa, ta yi kissing nasa ta ce, "Ni ma ina son ka Hero, kawai idan na tuna." Shiru ta yi, walwalarta ta ɗauke, kuka na neman ƙwace mata. Ya yi saurin girgiza mata kai ya ce, "Me kike tunawa?" Da rawar murya ta ce, "Ba ni kaɗai nake ikon ka ba Hero, ba ni kaɗai ke mallakar ka ba. Wannan yana sare min gwiwa, ina jin kamar na mutu saboda baƙin ciki. Komai ya kai min baƙi har da kai. Hero, me yasa dangin mahaifinka suka ƙi sona? Shi ma ya ƙi sona. Me yasa ba za su karɓe ni matsayin da mahaifiyarka ta karɓe ni ba?" Zuba mata idanu yana murmushi ya ce, "Ke kaɗai kike mallakar Prince Habib ɗinki. Wife, Hero naki ne ke kaɗai."
Girgiza kai ta alamar rashin yadda, ya tsuke fuska ya ce, "Da gaske?" Murmushin dole ta yi masa, nan suka ci abinci, ya ɗauko ledar da ya shigo da ita. Da dai ita ba ma'abociyar son tsire ba ce, amma tunda ta samu cikin nan kullum sai ta ce, hakan ya sa baya gajiya da siyo shi. Ai kuwa tana gani ta sauka ta ɗora kanta a cinyarsa ta ce, "Idan na tuna da masoyi sai in ji ƙwalla na kwarara. Idan na tuna da masoyi sai in ji tamkar in saka ƙara. Idan na tuna da masoyi sai in ji mutuwa ba mu da tazara." Nishaɗi abin ya bashi sosai, ya sauko shi ma ya ɗauka ya kai mata bakinta ya ce, "Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai mini hira." Dariya duka abin ya ba su, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ta ce, "Ka san me?" Lumshe idanunsa ya ce, "Mene kenan?" Dariya ta fara yi tana rufe idonta, ta zame ta fara ja da baya. Sosai yake nishaɗi ya biye mata suka rinƙa zagaye falon, da ƙyar ya kama ta ya matse ya ce, "Sai kin faɗa." Ƙara ta ta ce, "Wayyo Babs ɗina, hero mugunta ko, ah wallahi zan faɗa maka." Sakar mata kan nishaɗin ɗin ya yi ya ce, "Ina jinki." Tura baki ta ta ce, "Yau ne kawai na ɗan ji daɗi da kana yi kaɗan." Hannu ya kai zai ƙara caukarta, ta kwasa da gudu ta shige bayan kujera, ya yi murmushi ya ce, "Ina godiya da yabo, yau za ki ji ya fi haka, zo ki ci namanki na ƙa'ida kar ya yi sanyi." Zama ta yi ta ci gaba da cin tsiren sai da ta ƙoshi ta tura masa gabansa ta ce, "Kuma na ƙoshi, gobe da safe kafin na tashi ka ɗumama min shi." Kama kunnensa ya ce, "An gama gimbiyata." Da wannan suka tashi suka yi ciki tare, suka yi wanka, suka shirya kamar ba su da wata damuwa. Suka kwanta suna raya daren cikin nutsuwar da cikinsu babu wanda ya taɓa samun irinta. Suka kwana manne da juna. Ita kuwa Kausar ta yi kwanan haushi cikin kwanaki 7 ɗin da ya yi mata ko ɗaki ba su taɓa haɗawa ba. Amma yau tana jinsa suna ta nishaɗinsu da matar sonsa, tabbas da aiki ja a gabanta. Rayuwa mai daɗi suke gudanarwa, Biba na renon cikinta da yake shan kulawa wajen mamallakinsa. Ita ma Kausar ta ci alwashin canzawa na nuna kulawarta ga Biba. Duk da Biba ta ƙi sakin jikinta da ita, hakan bai hana ta shige mata da nuna mata ai duk ɗaya suke ba. Ita kan Biba ta ƙi yarda da wannan tsarin, wanda hakan ya ja wa Kausar samun sassauci daga gogon, tun da shi a rayuwarsa in dai ka nuna kana son Habibatullah da abin da ke cikinta, to babu ya kai a duniyarsa. Ta kai komai Kausar ke yi a gidan, ko lokacin da ya yi nufin ɗauko musu ‘yan aiki cewa ta yi ba sa buƙata, a bari sai Biba ta haihu, in ma za a ɗauko ɗin, don a ganinta ita ba ta ga aikin da za a ɗauko ‘yar aikin ba. Sanyin yanayin da ta nuna masa shi ma ya sassauta mata, yake yi mata mu'amala irin wacce zai iya, sai dai har yanzu babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu na auratayya. Duk wata walwala da yake yi idan ta shigo masa ɗaki yanzu zai rufe ido ya ci mutuncinta. To ita ma da ke ba jurau ba ce wajen ɗaukar wulaƙanci ya sa ta tattara shi ta watsar ta nema wa kanta wata mafita. Ta sani komai girman gona akwai kunyar ƙarshe, musamman da ta fahimci shi ɗin irin mazan nan ne da ba sa iya jurewa rashin mace a kusa da su. Domin kuwa cikin kwana biyun da yake yi a fat ɗinta, ya rinƙa ƙuncin rai kenan in ta ga walwalarsa to ya koma gurin gimbiyarsa ne. Duk da janye masa tallafin da mai martaba ya, hakan bai sa sun tagayyara ba. Cikin lokacin ne kuma ya samu aiki da wani babban kamfanin jiragen sama da ke Ingila. Sun yi murna sosai da samuwar aikin nasa, sai dai damuwar ɗaya ce zai rinƙa tafiya ne sai lokaci-lokaci zai na dawowa. Wannan ne kawai ya sa wa nishaɗinsu birki, ita kam Kausar murna take yi da hakan, ko babu komai kowa ta rasa tunda ya ce ba zai tafi da gimbiyar tasa ba. Sai ya je ya ga yanayin gurin, kuma ko ba haka ba cikinta ya fara girma, watanni 6 ya shiga na 7, ya kamata ta zauna waje ɗaya. Ana gobe zai tafi daga shi har Biba kamar wanda aka yi wa mutuwa. Haka suka kasance babu walwala, don ma Kausar na amfani da ƙissarta da shekaru da tafi Biba tana ɗauke mata hankali a fakaice. Tana nuna mata ai ci gabansu ne gaba ɗaya, da wannan Biba ta ɗan saki jikinta. Tare da Kausar suka haɗa masa kayansa suka shirya masa a jaka da zai tafi da ita.
Har cincin da kek da donut suka shirya masa, kayan snacks kala-kala har da na banza duk suka haɗa masa, da ke ranar ba a ɗakin Biba zai kwana ba. Haka ya kwana kamar maraya. Kausar ta yi iyayenta ta ga ya saki jiki da ita, amma fir yaƙi. Kwana yana zagaye ɗakin, shi kan ba don ya san Biba ba za ta taɓa ba shi haɗin kai ba, da ya tafi ya je ya samu nutsuwa da ita. Tsarin tafiyarsa ta safe ce, tun asuba suka ci gaba da shirye-shiryensu. Yake bin Biba a gindi a gindi, duk inda ta sa ƙafarta shi ma sawa yake. Sarai Kausar ta lura da yanayinsa, ko da yanayin yadda doguwar rigar jallabiyar jikinsa take a ɗage saitin sandar majalisarsa. Ita ko Biba da ke ba abin da ke gabanta kenan ba, kuma hankalin ma sama-sama ne ya sa bata ma fahimci halin da yake ciki ba. Sai lokacin da Kausar ta matso saitin kunnenta ta ce, "Ki ba wa hero ɗinki tallafi, jin daɗin namu za ta ɓalle a jikinsa ba." Sosai lokacin ta lura, ai kuwa gabanta ya faɗi, cikinta baya son sex ko kaɗan, in dai Habib ya kusance ta yini za ta yi mara tana ciwo. Gashi ta fahimci irin kallon da yake binta da shi na jiran damarsa ne kawai. Miƙewa Kausar ta yi ta ɗauki ruwa a firij ta fice musu daga kicin ɗin. Kamar mai jira haka ya nufo ta, ta miƙe da sauri har mara tana amsawa. Ta ɗan ja baya, ya riƙo hannunta da sauri ya ce, "Please wife, kar ki min haka. Tafiya zan yi, ki bani nutsuwa don Allah." Noƙe kafaɗa ta yi ta turo baki ta ce, "Ni me yasa kake damuna ne? Na ga da mace ka kwanan hero kake fahimtar uzurina, wallahi wahala." Rufe mata baki ya matso da bakinsa saitin fuskar ta ya ce, "Na sani, a hankali zan miki, please." Yanayinsa ne ya kashe mata jiki, ta sani ko me za ta ce masa ba sauraron ta zai yi ba. Don tabbatar shi ɗin daban ne, a kicin ya rarake ta taso hanawa, ta ga ya jima da nisawa, hakanan ta yi masa dojin ya yi abin da zai ya samu gamsasshiyar nutsuwa. Ya kwantar da ƙirjinsa a bayanta, ta zame ta yi ƙasa tana dafa cikinta da ya dunƙule mata waje ɗaya. Hannunsa ya sa ya shafo cikinta ya yi murmushi ya ce, "Very soon zan dawo baby, ka yi haƙuri, na san za ka yi missing dad ɗinka." Janyewa ta ta sanya kayanta ta nufi ƙofar ta buɗe ta baya ta nufi part ɗinta. Ta faɗa wanka, tana wanka ta ji shigowarsa ɗakin, ya shiga ya yi wanka ya fara shirinsa, ta fito ta taya shi shiryawa. Sallama ya yi musu mai kyau suka raka shi airport. Najib ne yake driving ɗin yana tsokanar Biba da ke ita ba ma'abociyar son hayaniya ba ce. Sai dai ta yi murmushi, wani kuma abin Kausar ta rama mata. Ita kewar mijinta kawai ita ne ta dame ta, musamman da suka je airport ya matso ya riƙe hannunta ya zuba mata manyan idanunsa. Ya jima da fahimtar yanayin, hakan ya sa shi ɗago kanta ya yi kissing lip nata ya ce, "Ko mutuwa ne ki ji a ranki ni naki ne wai, bari ina raye, rabuwa ce ta ɗan lokaci. Amana na bar miki kanki da baby na da duk abin da ya shafe ni, ki kula min da kanki." Hawaye ta share masu ɗumi, ta cire hannunta a nasa ta kaɗa masa kai ta ce, "Insha Allahu zan yi bakin ƙoƙarina, kai ma ka kula min da kanka." Sakinta ya juya da sauri ya nufi matattakalar jirgin ya shiga, ita ma ta juya tana tsana hawaye da tissue ta shige mota suka juya suka nufi gidan sarauta. Gaban Biba na faɗuwa suka shiga gidan suka yi faki. Ya sauke su, Kausar da ke ‘yar gida ce ta nufi part ɗin Hajiyan Soro. Ita kan Biba gaisawa kawai suka yi, ta miƙe ta nufi sashen Hajiya Kilishi. Tana babban falo tana ganinta ta miƙe ta taro ta tana cewa, "Sarkin yawo, kukan ba kwa gajiya Biba. Ki ko nauyin jikinki ba kya ji, ko da yake ɗaurin gindi kika samu, na yi magana mijinki ya ce motsa jiki kike yi." Ƙasa ta yi da kanta cikin ladabi ta ce, "Wallahi Kilishi, ciwon mara ne yake damuna, har bacci yake hana ni." Cikin jimami ta ce, "Subhanallahi, kuma kun je asibiti?" Ɗaga mata kai ta yi ta ce, "Mun je, sun duba sun ce kwanciyar bebin ne ba daidai ba, amma suna saka ran zai koma daidai kafin lokacin haihuwa." Ajiyar zuciya Kilishi ta yi ta ce, "To Allah ya sa, yanzu me kike so ki ci, me za a dafa miki?" Dariya ta yi, sarai Kilishi ta san halinta, ita ma ta yi dariya ta ce, "Shi kenan, in kin gama dariyar sai ki faɗa." Rufe idonta ta yi ta ce, "Kunun tsamiya nake so da wainar gero." Zaro idanu Kilishi ta yi ta ce, "Tab, amma wannan jikan namu akwai shi da son ɓaro aiki. Bari na sa a yi miki, ki je ki kwanta kafin a gama."
Ɗakin Kilishi ta shige ta kwanta, bata kuwa jima ba bacci ya yi gaba da ita, ba ita ta tashi ba sai yamma liƙis. Ta tashi ta tarar duk abin da ta ce an haɗa mata, suka tafi gida suka ci suna hirarsu, dare ya yi kowace ta nufi ɗakinta. Da farkon zaman nasu babu wata matsala, lokaci guda abubuwa suka rinƙa canzawa, musamman lokacin da cikin Biba ya tsufa, duk wani taimako da Kausar ke yi mata ta daina, sai dai ta yi idan ba za ta iya ba ta bari. Gata da zurfin ciki ta kasa faɗa masa tana buƙatar 'yar aiki, domin tana ganin hakan a matsayin shiga tsakanin mace da mijinta, musamman da kullum ya kira zai ce mata Kausar ta kira shi ta ce masa an yi kaza an yi kaza. Ita dai takan yi murmushi kawai ta bagarar da zancen. Wani abu da ke damun Biba yawan baƙi da suke yi ƙawayen Kausar, kuma ba ma iya mata ba har da maza. Haka za su raba dare suna busa musu shisha a gidan, ita kuma ta yi ta amai saboda ba ta ƙaunar ƙamshin flavor ɗin. Tun tana ma fitowa babban falon sai da fitowar ya gagare ta saboda wasu abubuwan da hankalinta baya iya ɗauka. Kusan karo biyu tana kama wata ƙawar Kausar Jidda suna romance da wani cikin abokan nasu. Abu na biyu da ya sa ta daina fitowa in dai ta ji motsinsu, yawan kallon da samarin ke binta da shi. Jin kunnenta akwai lokacin da ta ji wani cikinsu na cewa shi fa yana haɗiyar yawo a kan kishiyan nan ta Kausar. Ranar baran-baran suka rabu a gidan tana ta faɗan ita wallahi sai ta yi maganin Biba. A ce don masifa mijin ta kama ta riƙe abokan nata ma da take samun nutsuwa da su, su ma sun fara cewa sun fara haɗiyar yawo. Biba ba ta gane abin da take nufi ba, shi yasa ba ta wani ɗauki abin da muhimmanci ba. Ita dai kullum burinta da addu'arta Allah ya raba ta da cikin jikinta lafiya. Cikin hakan ne kuma ta kama wata rashin lafiya mai zafi wadda ta sanya dole Hajiya Kilishi da ta zo ta ga irin mugun zaman da suke yi, ta ɗauko Larai ta ce ta je ta zauna da ita. Larai na kula da ita, Kilishi na yi, shi kam Habib kullum cikin yau aike yake da kiran waya. Kwananta 8 a kwance, da yamma tana kicin ɗin sashin nata, ranar jikin nata da ɗan sauƙi. Kunu take damawa ta ji bayanta ya wani amsa. Ai ba ta san sanda ta kai ƙasa ba tana keta gumi, ashe wasa farin girki. Lamarin na gaske yana tafi. Ji ta yi bayan ya ɗan sake, ta yunƙura za ta miƙe ta ji mararta ta riƙe. Babu shiri ta yi zaman ‘yan bori a gurin ta rinƙa mata gungun azaba. Baba Larai ce ta ji shirin nata ya yi yawa ta nufi kicin ɗin ta tarar da ita cikin mawuyacin hali. Ai da gudu ta isa kanta ta tallafo ta tana tambayar ta menene. Babu damar magana sai ido sai hawaye ke fita, ta yi sauri ta ƙwala wa Kausar kira ta fito ɗaure da tawul. Baba Larai ta ce, ko za ki kira min Hajiya Kilishi, Gimbiya Biba ce ba ta da lafiya. Ina tunanin haihuwa ce, a zo a kai ta asibiti. Wani mugun tsaki Kausar ta ja tana yi wa Baba Larai wulaƙantaccen kallo ta ce, kuma ni me nawa cikin haihuwarta, za ki zo ki ɗaga min hankali kamar ni ce Habibin da na yi ciki. Ƙara ƙasƙantar da kai Larai ta yi za ta yi magana, Kausar ta daka mata tsawa ta ce, ki matsa min a nan munafuka, in kina da abin yi ki yi mata, in ba ki da shi ki zuba mata idanu, duk abin da Allah ya ga dama ya yi, ni ba ni da lokacin ɓatawa akan abu mara muhimmanci. Fu ta shige ɗaki, Baba Larai ta girgiza kai, lalle wannan mata ta kai mara imani. Da wannan tunanin ta koma kicin ɗin ta tarar da Biba ciwo har ya ci uban na baya, da ƙyar ta iya ba ta amsa lokacin da take tambayar ta wayarta. Ta ɗauko cikin sa'a kuwa babu fin a jiki ta miƙa mata. A wahale ta kamo mata lambar Kilishi ta kira ta ta sanar da ita abin da ake ciki. Kafin wani lokaci sai gata suka tattare ta sai asibiti. Cikin ikon Allah kamar jiran isar ta asibitin ta haifo yaronta sankace ce kyakkyawa mai kama da ubansa. Murna gurin Kilishi kamar a kansa ta fara samun jika, da kanta ta gyara abinta bayan mai jego ta huta suka koma gida. Tun kafin su isa labarin haihuwar ya cika dangi, masu murna na yi, ‘yan baƙin ciki su ma ba a bar su a baya ba, suna nasu a bayan fage. Kada ma Kausar da ‘yan fadarta suka ji labari suka kasa zaune suka kasa tsaye. Duk inda ta kai ga iya makircinta wannan karan kasa ɓoye baƙin cikinta ta yi, hatta Habib sai da ya fahimce ta a kalamanta. Ai kuwa mutuncinta ya ciwu ba ƙarya.
Ai sai da ta gwammace da ma tsautsayi bai sa ta kasance matar Habib ba a wannan ranar. Ya wulaƙanta ta da gaske. Gaba ɗaya ya ɗauki hankalinsa ya mayar da shi kan Biba da bebinsu. Ya so ya zo ya ga jaririn, amma kamfani sun ƙi ba shi hutu. Dole haka ya haƙura, sai dai hotuna da ake ta yi wa yaron ana tura masa da bidiyos. A tsarin gidan sarautar, duk jaririn da aka haifa mai martaba ne yake yi masa huɗuba, amma shi wannan jaririn bai samu wannan gatan ba. Ko da aka faɗa mai martaba samun ƙaruwa da ɗan nasa yi, bai ce komai ba, sai da aka yi zancen huɗuba nan ne ya magantu da cewa ai kamar yadda ya yafe wa uwar jaririn ubansa, to shi ma jaririn ya yafe sa. Biba da ta ji wannan ɗanyen hukuncin sai da ta yi kuka kamar ranta zai fita. Wai a kanta ita kuwa wace irin baƙar kadara ce da za ta zama silar rusa shaƙuwa da soyayyar da ke tsakanin uba da ɗansa. Kilishi ce ta rinƙa tausarta ta samu ta yi shiru, amma duk jikinta a sanye yake, musamman lokacin da yaya Ahmad ya zo yi ma yaron huɗuba. Ta yi nadamar biye wa Habib su ɓata ran iyayen nasu, wai a haka ma gara shi a kanta, ita bata ma san makomarta da nata iyayen ba. Ya Ahmad da kansa ya shiga har ɗakinta ya tambaye ta ko tana da sunan da take so a kira ɗanta da shi. Girgiza kai ta ce ta ba wa Kilishi zaɓi. Kilishi ta ji daɗin wannan dama da Biba ta bata, ta yi murmushi ta ce, "To a kira shi da Ibrahim Khalilullah." Ajiyar zuciya Biba ta yi ta rungume ɗanta tana hawaye ta ce, "Allah ka raya min shi, ka tsare min shi, ka albarkaci rayuwarsa." Ranar suna ta zagayo aka yi shagalin suna, ita dai Biba kawai bin mutane take yi da kallo. Komai ba daɗinsa take ji ba, hankalinta ya haɗu, yanzu iyayenta kawai take kewa da shauƙin gani. Bayan kwanaki da yin suna, Kilishi tana kulawa da surukarta sosai kamar yadda za ta kula da ‘yarta ta cikinta har suka yi 40. Biba ta ci gaba da kula da yaronta kyakkyawa mai shiga rai. Zaman nasu ya ƙi daɗi, kullum abubuwa ƙara lalacewa suke. Ita Biba da ke ba ma'abociyar son hayaniya ba ce, ba ta wani biye wa Kausar ko za ta kwana tana yi mata habaici da baƙaƙen maganganu. Sai ma dai ta yi murmushi ta ɗauki ɗanta ta bar mata falon. Gashi zuwa lokacin iskancin Kausar kullum ƙara gaba yake har ta kai ba koyaushe take zaman gidan ba, kuma duk lokacin da ta ga dama tana da damar shigo da samarinta da ƙawayenta. Abin yana damun Biba, sai dai bata san yadda za ta sanar da Habib halin da ake ciki ba. Ana haka kuwa Habib ya yi musu zuwan bazata. Biba na kwance a ɗakinta, ita da Hudes kamar yadda suke kiransa, bacci ya ɗauke ta mai nauyi. Kasancewar daren jiya sun kwana suna fama da shi, ita da Baba Lare, ciwon ciki ya hana shi bacci. Ji ta yi an ɗauke hannunta daga saman cikin Hudes da ta rungume shi yana bacci. Ai kuwa kamar an ɗala mata duka ta buɗe idanunta a razane ta sauke shi a kan Habib. Ta tashi da sauri cike da matsanancin farin ciki ta ce, "Hero." Yanda ta kira sunansa da yanayin tsananin mamaki ya ba shi nishaɗi. Ya ɗaga Hudes ya cilla sama ya cafe, yaron ya buɗe idonsa yana ƙifƙiftawa. Habib ya haɗe shi da ƙirjinsa ya ɗora bakinsa a na yaron yana tsotson lip ɗinsa, yana sake saita injin idanunsa a kanta. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da zarazaran yatsunta ta ce, "Sannu da hanya, amma ka shammace ni shine ko a waya baka faɗa min za ka shigo ba." Ajiyar zuciya ya lumshe idonsa ya ce, "Yanayin kewarki da nake ciki ita ne ta hana ni faɗa miki zan zo. Na fi son na yi miki zuwan bazata." Murmushi ta yi ta ce, "Ai shi kenan ka kyauta, gara da ka dawo, dama wannan photocopy naka ya hana ni sakat kwana 2, baya bari na yi baccin dare." Kama kunnen yaron ya ya murɗa a hankali, ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Kai Hero." Dariya suka yi a tare ya ce, "Faɗa zan yi masa da ya hana min ke bacci. Tab, ai ji ne kamar raina ka taɓa, ka san kuwa yadda nake jin Hudes a raina." Tsuke fuska ya ce, "Ya muke da shi a ran naki?" Zama tai ta ce, "Ni fa yanzu ji nake duk duniya zan iya haƙura da komai da kowa akan Hudes, kuma zan iya cin mutuncin kowa akan Hudes. Ka san mami?" Biba so take mu tsaya a nan sai mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro. Cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Bamagujiya, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Mu haɗa shirinmu na gaba.